Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, wannan wani ƙarin bayani ne akan wani ɗan rubutu da muka yi a shafi ba da daɗewa ba, da yake magana akan wanda ake kira da suna muflisi ranar tashin alkiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta'arifinsa, ya faɗi sifofinsa kuma ya faɗi makomarsa. To wannan rubutun yana ƙunshe da saƙon da mun san cewa da yawa daga cikin mutane sun fahimce shi, sai dai za a iya samun waɗanda ba su fahimce shi da kyau ba, suna da buƙatan a ɗan yi musu gwari-gwari kamar yadda Bahaushe ke cewa. To kamar yadda muka sani, tun daga jiya zuwa yau, a cikin duk masu magana da harshen Hausa a arewacin Najeriya ko Afirka, ana fama da rasuwan wani mutum wanda ya shahara da wani kalan wa'azi wanda ba mu san shi a tarihin musulunci ba, ba mu san shi a tarihin da'awar musulunci a ƙasar Hausa ba. Ya shahara da wa'azi na zagi, zagi mai ansa sunan zagi, wanda duk sanda Bahaushe ya ji shi ya san zagi aka yi, wanda ya faɗa zagi yake so ya yi. In aka yi tarjaman ma'anansa ma zuwa kowane yare a duniya zagi ne. Duk wata kalma ta zagi da Bahaushe ke amfani da ita, in ka bibiyi wa'azozin wannan bawan Allah zai wahala ka kasa samunta. To da farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan dukkanin wani musulmi wanda ya mutu cikin kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kuma yana kallon alƙibla ya sallah. Domin mu i'tiƙadinmu a matsayinmu na asha'ira, dukkanin wanda yake faɗin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yake kallon alƙibla Ka'aba ya sallah musulmi ne. So ba tare da kama sunansa ba, muna addu'a, du'a am na cewa duk mai wannan sifar ta musulunci da Allah ya karɓi rayuwansa, Allah ya masa rahama, ya masa gafara. Amma kama suna kuma mu'ayyani, wannan kuma shi fagensa daban ne. Shi wannan mai rasuwan, kamar yadda nike da tabbas ɗin shi ma, duk wanda yake da matafiya irin tawa ba zai kama sunan shi ya roƙa masa gafara ba in Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi ma ba zan kama sunansa in roƙa masa gafara ba, tare da cewa ba sai na roƙa ba, Allah zai masa gafara sosai kuwa. Sa'annan kuma shi kansa ma baya da buƙatan addu'an irina saboda bai yarda da musuluncin mu ba. So mas'ala ce basita, amma dai muna ma musulmai umuman addu'a. To abin da nake so in isar a nan shine Hausawa ko Amawa da yawa sukan ruɗu da kyakkyawan ƙarke, su ganin cewa duk wanda ya kyakkyawan ƙarke kamar wani gwarzo ne da ya kamata a koyi da rayuwarsa, wanda kuma haƙiƙanin gaskiya wannan kuskure ne. Kyakkyawan ƙarke baya nufin kyawun rayuwa. Wanda rayuwarsa gaba ɗaya ba ta da kyau, Allah zai iya azurta shi da kyakkyawan ƙarke. Wannan hadisi ne ingantacce, tabbatacce da kusan duk musulmi ya san shi. Akwai wanda zai ƙarar da rayuwarsa da aikin ‘yan wuta, sai gab da mutuwarsa, gab ba abin da ya rage ya shiga wuta, sai ɗan tazara kaɗan, sai ƙaddaran Allah ta rigya, abin da Allah ya rubuta ya rigya, sai ya aiki irin na ‘yan aljanna, ya mutu yana aiki irin na ‘yan aljanna, a ƙarke kuma ya zama daga cikin ‘yan aljanna. To wanda gaba ɗaya rayuwansa ya ƙarar da ita a aikin ‘yan wuta, sai a ƙarke Allah ya yi masa kyakkyawan ƙarke, baya nufin cewa gwarzo ne a koyi da shi a cikin rayuwarsa. Sai dai a yi fatan yadda Allah ya masa kyakkyawan ƙarke, mu ma Allah ya mana kyakkyawan ƙarke. Amma rayuwarsa ba abun koyi ba ce. Wannan dole musulmi ya fahimci wannan karatun. Kyakkyawan ƙarke baya nufin kyan rayuwa. Kyan rayuwa ita ce rayuwar da ta dace da koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rayuwar manzan Allah. Ba tare da duba ɓangaranci ba, duk mai son gaskiya ya duba tarihin wannan bawan Allah, yadda ya gudanar da wa'azinsa, da yadda yake gudanar da da'awansa, da abubuwan da yake yi, ya auna shi da yadda manzan Allah ya da'awa, da yadda sahabbai suka yi da'awa, da yadda as-salafus salih suka yi da'awa. Ina da yaƙinin mutum zai ga bambanci cewa ba ɗaya ba ne, kuma ba za ka yi masa uzuri da cewa wai Zuruf ɗinsa ne suka fardanta masa haka ba. Domin irin mulhidai da wato jababiran da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fama da su, da sahabbai da magabata suka yi fama da su, sun wuce waɗanda wannan shi bawan Allah ya yi fama da su. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta manzan Allah da cewa walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. To fazazatul lisan abu ne wanda ba koyarwar manzan Allah ba ne, ba koyarwar musulunci ba ne. Hasali ma wanda yake da wannan ɗabi'ar bai kamata ya zama mai wa'azi ba in yana so ya gama lafiya. In ka san kai bakinka baya da kyau, harshenka baya da kyau, bai kamata ka zama mai wa'azi ba. Ka je kai ta ibada kawai, ka zama mai wani abun ba wa'azi ba. Saboda in dai ba za ka yi wa'azi irin na manzan Allah ba, gumma kar ka yi. To duk wanda ya duba rayuwarsa zai ga ba hakan ba ne. Sannan kuma isar da aƙidarsa da da'awarsa da yaƙi da abin da yake kallon ɓata ne daban, zagi daban. Bana magana akan ya kama sunan wani ko ya kama wani aiki ya ce masa kafirci ko ya ce ma wani kafiri, ko ya kama wani abu ya ce mai shirka ko ya ce ma wani mushriki, ko ya kama wani abu ya ce ma haramun ya ce ma wani fasiki. Duk wannan ba kes ba ne, ba matsala na ba ne, ba shi nake magana a kansa ba. A'a, abubuwan da duk sanda Bahaushe ya faɗa zagi yake nufi, kuma duk wanda ya ji ya san zagi aka yi. In ka bibiye su, kai mu'ujam ɗinsu, ka tattara su, ka biyo azozin bawan Allah nan, duk sai ka same su. Shege, matsiyaci, tsinanne, ɗan banza, ɗan damfara, mai ci da addini, kaza kaza kaza. Duk abin da ka san zagi ne ka tattara shi, kai mu'jam na ɗaya, na biyu, na uku, ka haɗa. In ka samu 1000, ka samu kasusuwansa ka bi. Mafi yawanci sai ka same su ya yi amfani da su, ya kama sunan wani ya faɗan masa. To wannan shine mummunan abun da mutumin nan ya shahara da shi, wanda ina kira ga kaina, ina kira gare ka kai mai magana da sunan addini, ina kira ga duk wani musulmi na cewa ka isar da aƙidanka, ka faɗi abin da ka gane a addini, amma ka sani cewa duk abin da ya fito a bakinka na zagi ko ƙazafi ko cin zarafi, Allah zai maka hisabi a kansa. Kuma cikawa da kalmar la ilaha illallahu ba ta nufin Allah ba zai ma mutum hisabi akan haƙoƙin bayi ba. Shi hadisan da suka ce duk wanda ƙarshen maganarsa ya zama la ilaha illallahu zai shiga aljanna, baya hana za a yi masa hisabi akan haƙoƙin bayin da ke kansa. Mazalimul ibad suna nan, hukukul ibad suna nan. Shiga aljanna dama duk ahlul qibla, duk wanda ya mutu yana la ilaha illallahu, ƙarke zai zama ɗan aljanna. Amma haka baya hana ya taranzi da auta, baya hana ya zauna a wuta na wani lokaci ƙarƙashin zaluncin da ya ma bayan Allah da ƙarƙashin hukukul ibad da abin da ya kama da haka. So saboda haka nan, kada ka ruɗu da wani yayi kyakkyawan ƙarke ka ce za ka mai da rayuwarsa ƙuduwa, za ka mai da shi abin koyi. Wannan shine babban abin da nake so in isa. Duk abin da za ka faɗa, wa'azi baya ba mutum lasisin ya faɗa abin da yake so. Malanta ba ta ba mutum lasisin ya ci zarafin kowa ya faɗi abin da yake so. Tafsirin Alƙur'ani baya ba mutum lasisin ya faɗi duk abin da yake so. Kamar yadda za a yi ma mai waƙa hisabi akan waɗanda ya zaga, haka za a yi ma mai tafsiri hisabi akan waɗanda ya zaga ya ci mutuncinsu. Kamar yadda za a yi ma ɗan fim hisabi akan waɗanda ya ci mutuncinsu, ya ci zarafinsu, haka za a yi ma mai hawa mimbari ya yi huɗuba ko ya fassara hadisi hisabi akan waɗanda ya zaga ya ci mutuncinsu. Wasu matasan suna kallon cewa kawai in dai ka riƙe lasifika, to lasifikan nan lasisi ne na ka faɗi duk abin da kake so ba hisabi. Wanda mu farka, mutuwa tana tafe akan kowa, kowa yana da tabbas ɗin zai je, kuma baka san aya za ta zo maka ba. So tabbas mutum ya ƙoƙarin gyara tafiyarsa inda ya san yana kuskure. Kowa ya yaɗa aƙidarsa, kowa ya yaɗa abin da ya gane, amma akwai abin da kai ka san laifi ne, musamman abin da ya shafi zagi da cin mutunci. Abin sha'awa ne ta yadda za ka ga babu wani wanda ya kai a nuna shi a Najeriya, face sai ka ga wannan bawan Allah yana da kalmomin zagi da cin zarafi da ya faɗa a kansa. So abin sha'awa ne bayan rasuwansa kaga kowa ya manta da hakan, yana masa addu'a, yana fatan alkhairi, abin sha'awa ne. Amma dai wajibi ne mutane a faɗaka, A sani cewa hukukul ibad da mazalimul ibad wani lokaci ko bayin sun yafe ma Allah bai yafewa, saboda haƙƙoƙin bayi Allah baya sassauci a kansa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara ayyukanmu, ya gyara harasanmu, ya azurta mu kyakkyawan ƙarke, ya jikan dukkanin wanda ya mutu cikin kalmar la ilaha illallah, ya mutu yana sallah, yana kallon Ka'aba ya sallah. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, wannan takaitaccen karatu ne akan azumin nafila da aka sani da suna Sittu Shawwal, wato azumi guda shida da ake yi bayan Ramadan ya ƙare an yi sallah. Wannan azumi nafila ne daga cikin nafiloli masu mahimmanci, sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya koyar da shi ya kwaɗaitar a kansa, wanda ta ƙarƙashin riƙo da wannan sunnar musulmi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala zai samu matsayin wanda ya shekara yana azumi bai sha ruwa ba. Hadisi ya zo akan haka ta hanyoyi daban-daban. Mafi shahara shine hadisin Abu Ayyub al-Ansari, sannan hadisin Sauban da kuma Abu Huraira. Duk an samo hadisi mai ba da wannan ma'anan ta hanyoyinsu, ta wa'annan hanyoyin guda uku. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari shine ya fi shahara, wanda kusan duk kutubu sitta sun fitar da shi banda al-Imam Bukhari a cikin sahih ɗinsa. Lafazin Imam Muslim shine manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahri, cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan bayan Ramadan ya ƙare ya bibiye shi da yin azumi guda shida, kana ka siyamid dahri, to zai kasance ibadan da ya yi kaman ya azumci shekaran ne gaba ɗaya. Abin da ake nufi da addaharu a nan shekara, kamar yadda ya zo a wata riwaya da lafazin assana maimakon wato addahar ɗin. Ya zo a wani lafazi na Thauban na cewa man sama Ramadana summa atba'ahu bi sittin min Shawwal wa dhalika siyamu sanati. Hakan yana matsayin azumin shekara ne gaba ɗaya. To wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan sunna na manzan Allah sananniya ce, tabbatacciya ne a dukkanin inda musulmai suke a duniya, musamman a zamanin da muke ciki, musamman musulmai 'yan ahlus sunna duka sun san da wannan ibadan kuma suna munafasa, suna gaggawa wajen riƙo da ita. Dukkan almazahibul arba'a banda Malikawa kawai. Malikawa su ne suke da ƙaiƙayi akan wannan sunnar, wanda kuma ƙaiƙayin ana masa mummunan fahimta. Wannan ƙaiƙayin ya fito ne daga nassi da ya zo a cikin Muwatta cewa an tambayi Imamu Malik akan yin azumin kwana shida bayan sallan azumi. Imamu Malik ya ce bai ga malamai ahlul fiqh suna yi ba a garin Madina, sa'an nan bai samu wata riwaya da ke nuni akan magabata salaf, ma'ana tabi'ut tabi'in da sahabbai suna yi ba. Kuma ya gama malamai suna tsoron kar azumin nan da wasu ke yi guda shida bayan sallah ya zama bida'a, ta yadda za a rinka ɗaukan shi akan cewa wani yanki ne na azumin watan Ramadan. To a ƙarƙashin wannan nassin wasu suke kallon cewa al'imamu Malik ya karhanta wannan azumin gabaki ɗaya. Wasu ke kallon cewa wannan hadisin na Abu Ayyub al-Ansari wanda ya zo a Muslim da waninsa cewa bai inganta a wurin Imamu Malik ba, ko Imamu Malik ma bai san hadisin gaba ɗaya ba. So ta haƙiƙin matsalar yadda take, wanda manyan malamai muhakkikai na mazhabanmu ta Malikiya suka tabbatar cewa abin da al'imamu Malik ya karhanta shine daga mutum ya yi sallah, shagargarin sallah, yau aka yi sallah gobe ya fara azumin sitta Shawwal.
Wannan shine Imamu Malik ya ƙyamata, ya nuna cewa bai ga magabata suna yi ba, bai ga malamai suna yi ba. Al'imamul Qarafi ya faɗi a cikin Zakhira cewa Imamu Malik ma kamar sauran mazhabobi yana kallon yin azumin nan guda shida mustahabbi ne, abin so ne, amma kada a yi a watan Shawwal, a bari sai Shawwal ya fita. Hakanan al'imamu Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin sharhinsa na Sunan Tirmizi Aridatul Ahwazi ya yi magana akan mas'alar na cewa fahimtar Imamu Malik da fahimtar malaman addini ma shine ba a so a yi shi bayan sallah sai an samu tazara mai tsawo. Har shi Ibn al-Arabi ɗin yake ƙari da cewa abin da ya fi ma a jinkirta yin azumi shida ɗin sai 10 na farkon Zulhijja ya kama, ko kuma a cikin al'ashhurul hurum. Ya faɗi wannan a sharhin Sunan Tirmizi, haka ya faɗi wannan a cikin Ahkamul Qur'an nasa. So ma'ana wannan yana nuni akan cewa Malikawa su ma suna tare da sauran mazhabobi na karɓan wannan ibadan da yadda da wannan sunna. Abin kyamar kawai shine a haɗa shi da sallah, daga yin sallah ai a samu tazara tsakani, shi ya fi falala. Hakanan Alhafiz Ibn Abdulbarr a cikin Alistizkar nasa hadda Tamhid ma, shi ma ya yi magana akan mas'ala, ya nuna cewa abin da Imamu Malik ya karhanta ba mas'alar ba ce a itilaƙinta, abin da ya karhanta shine yi bayan sallah kai tsaye. Amma musamman cewa shi hadisin ya zo ta wani hanya na Sauban da shi Ibn Abdulbarr ɗin ya kawo a cikin littattafan nasa, musamman al-Istizkar, na cewa shi Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya ji manzon Allah na cewa ja'ala Allahu al-hasanata bi ashrin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duk wani aiki mai kyau da musulmi ya aikata na ibada zai ninka masa ladan 10. Sannan manzon Allah ya ci gaba da cewa to azumin watan Ramadan yana matsayin azumin wata 10 ne. Sannan bayan azumin watan Ramadan idan aka samu sittatu ayyamin ba'adal fitri, aka samu wani azumi guda shida, wato ba'adal fitr, anan manzan Allah a riwayan bai ma kama sunan Shawwal ba, to wa dhalika siyamu as-sanati ko tamamu sana. Idan aka samu haka an samu ladan azumin shekara gabaki ɗaya. Wannan yana koma ma ma'anan faɗin Allah man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Azumin Ramadan wata ɗaya ne, in an ninka 10 ya zama azumin wata 10. Azumin kwana shida in an ninka su 10 ya zama azumin wata 2, an samu azumin shekara kenan gaba ɗaya. So Ibn al-Arabi yake cewa a ƙarƙashin wannan ma'anan da ta fito ta hanyar Sauban, Imamu Malik ba zai taɓa karhanta wannan ba, dan nassi ne ma na Alƙur'ani. Shi kuma wancan hadisin na Abu Ayyub al-Ansari zai iya yiwa yana da wata illa da ta sa Imamu Malik bai waiwaye shi ba, ko kuma zai iya yiwa ma bai ma san shi bane gaba ɗaya, saboda ba wanda ya san sunnar manzon Allah gabaki ɗaya. Kamar yadda al-Imamu Shafi'i ke cewa a Risala, a cikin Kitabul Umm, muqaddiman ta kenan Risala, yana cewa la yuhitu bi sunnati illa nabi ko bi shari'a, ba wanda ya san sunnan annabi gaba ɗaya sai annabi. Duk yadda ka kai da ilimi, akwai hadisan da haka gama rayuwa ba za ka yi karo da su ba. So shi yasa ba za a dogara da ilimin wani ba saboda bai san wani hadisi ba a ce babu hadisin. So wannan kenan. To abin gaba na ƙarke da za mu rufe karatun da shi, cewa a wurin Malikawa da wasu daga cikin manyan malaman musulunci cewa azumi shidan nan bai taƙaita da watan Shawwal ba. A lokacin wannan azumi shidan na farawa ne daga watan Shawwal, haka dama ke ci gaba har wata Ramadan ɗin ta zo. Wanda shi kanshi nassin hadisin riwayan Imamu Muslim da sauran riwaya ɗin, in muka sa lura da kyau za mu ga ma'anan ya fito fili. Manzo Allah na cewa man sama Ramadan, duk wanda ya azumci watan Ramadan, summa atba'ahu sittan ko atba'ahu bi sittin, summa sannan ya bibiye shi da guda shida. Summa a larabci harafin adafi ne Da a ƙa'ida da asalinta duk inda aka yi adafi da ita to ana samun tazara tsakanin muta'atifai ne ɗin. Kamar da zan ce ja'a Muhammadun summa Ahmadu, to summa ɗin nan na nuna cewa tsakanin zuwansu su biyun akwai tazarar lokaci, ba a jere abin yake ba, an samu tazara. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa qutilal insanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu thumma min nutfatin khalaqahu thumma min nutfatin khalaqahu thumma qaddarahu thumma as-sabila yassarahu thumma amatahu fa aqbarahu. To duk inda aka yi amfani da summa ɗin nan sai kaga galiban ana samun tazara. Min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara, ba summa qaddarahu ba. Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma as-sabila yassara. To ma'ana tsakanin takdirin nan da haihuwarsa akwai tazara. Summa amatahu, tsakanin haihuwan ɗan adam da mutuwansa mafi yawanci akwai tazara. Haka shi ma wannan ɗin. Summa atba'ahu akwai tazara. To rashin sa tazaran shine bid'a, shine abin da Imamu Malik ya kyamata.
Na tuba.
Bisittin min Shawwal, ita min ɗin nan ba ma'anan fi take da shi ba. A asalin larabcin aka faɗi min, ma'anan ibtida'ul ghaya take bayarwa. Kamar subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram, daga almasjidil haram ila almasjidil aqsa. To min Shawwal ɗin nan tun daga watan Shawwal, ba wai a cikin Shawwal ba. Summa atba'ahu bi sittin min Shawwal, ibtida'an min Shawwal. Manzo Allah bai taƙaita azumin da watan Shawwal ba. Kusan mu duk fassarar da muke masa muna juya zahirin hadisin ne ba tare da dalili ba. Yani idan ka ce hadisin yana nufin watan Shawwal ne kaɗai, to ka juya hadisin da zahirinsa ba tare da dalili ba. Kuma nasi ba a kawar da shi daga zahirinsa sai da darura, sai da dalili. Summa atba'ahu bi sittin min Shawwal, tun daga watan Shawwal abin yake farawa har zuwa wani Ramadan ya zo. Idan ka yi a watan Shawwal ɗin yayi, idan ka bari sai Zulqa'ada kai yayi, in ka bari sai Zulhijja har zuwa ƙarki. Da yawa kuma akan yawan jefo mana tambaya, musamman mata da ake bin su bashin azumi, ko wanda yake mare lafiya ko ta lalura da yana kwaɗayin yayi azumi shida, amma kuma ga watan Shawwal ɗin yana cikin abubuwa da ba zai samu daman yi ba, sai ya rinka samun damuwa da kunci. To mutum wanda yake da wannan ya cire wannan kuncin a rayuwarsa. Hasali wurin Imamu Malik ma ya fi son a yi azumin shidan bayan Shawwal ba a Shawwal ba. Wanda yana da wani lalura da zai hana shi a watan Shawwal zai iya jinkirtawa ya bari sai Zulqa'ada yayi ko Zulhijja yayi, kuma wannan falalar da ake samu zai samu kaman wanda ya yi a Shawwal, ba wani bambanci cikin yardan Allah. Saboda manzon Allah da kansa ya ce ja'alallahu alhasanata bi ashrin fa siyamu shahri ramadana bi asharati ashhurin wa sittatu ayyamin ba'da alfitri, yani har zuwa ƙarshen yadda riwayar take. So haka nan nassin Qur'ani, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen gudanar da wannan ibada a cikin watan Shawwal ɗin ne ko a bayan watan Shawwal ɗin ne, kuma ya azurta mu sabati a cikin ibada, ya azurta mu kyakkyawan ƙarke. Shi alamun Allah ya ‘yanta wuyan mutum daga wuta a watan Ramadan shine ya samu sabati wurin ibada da sallan dare da yawan azumin nafila da kyautata ɗabi'unsa da kame bakinsa da faɗan munanan abubuwa, ɗabi'u masu kyau na tsoron Allah da ya sifanta da su na Ramadan. Alamun an karɓa an ‘yanta shi shine ya ci gaba, kada ya canza. Ina fatan Allah ya azurta mu haka ya kuma datar da mu. Abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mu amfana da shi.